Da wanda suke bibiyar wannan makaranta suka sani cewa a kwanan nan ina cikin uzuri na tafiya, ina jihar Maiduguri, Borno. Ban samu dukkan karatuttuka da muke yi ta wannan hanyar sun tsaya. To amma yanzu zan ɗan ce wani abu kafin gobe, ba mamaki a shafin Sarki Zaki in yi bayani kan wannan matsalar da ta faru a gurguje. Shine kowa ya sani cewa an yi waya tsakanin Abdul Jabbar da kuma Malam Bello Yabo, sannan da kuma shi ɗalibin Abdul Jabbar ɗin, wanda abin da nake cewa wannan saƙon yana ɗauke da cewa matsorata, mayaudara. Dama yadda mai tarbiyya yake, haka wanda aka tarbiyyanta shi ma haka zai ainihin wato zama. Kama ya kunul murabbi haka za ya kunul murabba. To ina so masu saurare su ɗan saurara kaɗan su ji mai ifaru ne kafin gobe in yi abin nan cikakken bayani akan wannan matsalan. Wannan karatu ya zo a gurguje ne ba tare da shiri ba, kamar yadda aka sani cewa ina cikin uzuri na tafiya, na dawo yau, bai kamata a ce na yi karatu ba, amma muhimmancin matsalar na ga ya kamata in tattauna a kanta. Bari masu saurare su ji wayar da shi Abdul Jabbar ya bugawa Malam Bello Yabo da kansa, wanda sakamakon wayan wancan ɗalibin ne ijanyo aka ainihin wato yi magana da shi. Bari mu ji.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Abdul Jabbar Kabara ne.
To, Malam, barka da wani.
Barka ka dai, ya aiki?
Alhamdulillah.
Abin da yasa na kira, akwai waya da na samu jiya da na ji,
To,
wanda kuka da Muhammad Aminu.
To, wane ne Muhammad Aminu?
To, mutumin Sokoto ne dai.
To,
To, abin da yasa na kira, na san in ji ne. Kamar yadda kuka yi magana da shi kan dalilin da ya sa ka ce ba za ka samu amsa alfarmar da ya roƙe ka ta a zauna da kai ba.
Eh?
Maganar zama da kai.
Eh.
Cewa batun Kano ne, sai nake roƙe ka wata alfarma in ka amince.
To.
Ni in taɓa gwamnatin Kano ɗin sai ta wakilta ka a madadin ɓangaren na Izala.
To.
Idan Allah ya sa ka amince, to zan yi amfani da damar ita gwamnatin roƙe ta.
Shi yaron shi ya ce maka na ce ba amince a yin zama da kai ba?
A'a, na ji dai kana ce masa magana ce ta mutan Kano. In kai yanzu ka ce a sa ka za a ce ka yi fariya.
Abin da shi yaron ya ce. Don ni ban ma san shi ba, shi yasa da ka ce Muhammad Aminu ce wane ne shi?
Da wanda kuka yi waya da shi dai ta waya.
Madalla, na fahimta yanzu. Lokacin da ya bugo min kawai bayan mun gaisa ya ce yana da tambayoyi, shi bai ma faɗa min shi wane ne ba. Sai ya ce yana cikin maganganun da muke yi, sai ya ce yana roƙona don Allah in za a zama. Don Allah in yi ƙoƙari in zan cikin waɗanda za a zauna da su. Sai na ce ai ba aiki na ba ni ke ayyana waɗanda za su zama ba. Ya ce amma dai ya san za a sa ƙungiyoyi kuma Izala tana iya sa. Na ce ai ba aikin Izala ba ne, don kaga ba Izala sai adda haƙƙi ba, akwai 'yan ɗariƙu. Ya ce ayyana waɗanda za su zama za su wannan zaman aikin gwamnatin Kano ne, don ita gwamnatin Kano ita shirya. Amma ni babu inda ni ce mishi wai ban yadda a zauna da ni ba ko alama.
Ka ce masa dai ai kai magana ce ta abin da nake abin ai ba a gurin
Na faɗi ni ce ba wanda ya cancanta ya zauna da kai kamata.
To alhamdulillah, to kaga To mun zo gurin yanzu.
Na faɗi wannan.
To ni ina son yanzu ka tabbata mun cewa idan na roƙi ta gwamnati ta musamman dama ka ce a zauna da mutum ɗaya.
Eh, sosai kuwa. To.
To kaga mutum ɗayan nan yanzu ka alhamdulillah da kanka.
Ni abin wannan kuma kaga ai nace ni da ana da shawara a ra'ayina ni. Ban san dalilin da zai sa ma a ce sai an tara malamai ba.
To alhamdulillah.
Nace Abdul Jabbar mutum guda ne, don haka a samu mutum guda sai su zauna.
Haka ne. To shi ke Yanzu abin da nake so.
Wannan kaga ra'ayina ne.
Shine kaga alhamdulillah wannan shawarar taka ni ma ina son zan ɗaukaka ta domin muna ta zaune ne. Ba muƙabala ga masallaci ba ma sallah muna cikin damuwa. Ai abin nan Yau ba su haka yanzu kaga idan na fahimci zancen ka mun samu mutum guda ɗin kuma insha Allah ita gwamnati na san tunda magana ce ta addini ai ko daga wajen ƙasa aka ya ɗauko magana da za ta ce muhimmi ba da wa ake yi ba.
Gaskiya ne. Eh, sosai kuwa.
Zan roƙi ita gwamnati. Ta iya ma suka wakilci dukkan ɓangarorin nan sai zama mutum da mutum mun biyu zauna ni da.
To kana da tabbacin su ɓangarorin za su yadda in wakilce su?
A'a.
A sosai gwamnati ita ta shirya.
To ai kaga inda gwamnati
Amma ba ka ganin tun da cewa za a yi wani za a wakilta. Ai dole kuma a tuntube shi sai da yardarsa.
A to kenan su za su ayyana waɗancan ɓangarorin.
Ba su za su ayyana ba, gwamnati za ta ayyana. Amma dai dole da yardar su, wanda gwamnati za ta ayyana wanda sun ka yarda da shi ne.
Eh to yanzu dai abin da nake so in samu. Ni sake da nake son mu yi shine ni na ga kyan magana ka ne. Cewa ka a samu mutum ɗaya tun da wai magana magana ce kan hadisai.
Ni wannan shi
Magana ce kan hadisai ba magana ce ta shafi ɗariƙa da izala, magana ce kan hadisai da ta shafi ma'aikata.
Kwarai kuwa sosai.
Sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shawarar taka mai kyau ce.
Eh, ƙwarai kuwa. Ni wannan shi ne ai abin da ce mai kenan ni da ana biyan ra'ayi na.
To
mutum guda ma ya kamata a ayyana ba sai an yi taro.
Insha Allah ta'ala ni ina son yanzu in shiga in fita in roƙe su a yi haka ɗin.
To ma alhamdulillah in sun amince ni shi nake.
To babu laifi in Allah so zan yi ƙoƙarin taɓa su kan ai haka ɗin insha Allah.
Ya sun amince na tabbata ma To madalla madalla.
To a gode sai an jima.
Yayi. Amma ka ji yaudarar da shi yaron ya yi ko?
Wacce?
To, a masu saurare ina fatar kun ji abin da shi Sheikh Malam Bello ya buɗi faɗa wajen cewa ainihin wato tattauna da su. Kun ji abin da shi Malam Bello Yabo ya zo ya ainihin wato faɗa yayin da shi Abdul Jabbar ya kira shi da waya. Saboda haka Malam Bello Yabo ya faɗa, amma yanzu da shi Abdul Jabbar yake cewa zai zauna da Malam Bello Yabo a lokacin da ba ɗan Kano ba ne yana Sokoto. Kar masu saurare su manta, wasu daga cikin ara'u ɗinsa a baya ya faɗi cewa ba zai zauna da su ba sai wanda yake ɗan Kano ne. So yanzu ba mu sani ba, ya sake canja matsayi ne sai ya tashi daga sai ɗan Kano sannan zai zauna da shi. So yanzu bayan sun gama wannan ina so in dawo in yi ta'aliki ta yadda za ku ji Malam Bello ya faɗi cewa yaron sigar da ya zo da ita ta yaudara ya zo da ita. Sai shi yake ƙoƙarin tabbatar da cewa a'a ai muƙabala aka yi. So bari ku ji maganar su ta ƙarshe sai mu dawo mu kunna farkon maganar yaron ku ji abin da ya faɗa don ku gane cewa matsorata ne, maƙaryata, mayaudara. Shi matsoraci haka kuma igina ɗaliban akan tsoro. Yanzu ran da Malam Hassan daga ƙasar a Gabon ya zo ya yi program, ba abin da bai faɗa ba akan Abdul Jabbar. Ya ce masa shege, ya ce ya san asalin sunansa. Ni da nemo dakala ciki suka zo suka yi wuta a kaina. Daga ƙarshe na ware ranar Laraba na ce ina gayyata su su zo. Duk ɗan da yake da ta cewa a cikinsu ya zo. Mutane sun ga abin da ya faru, sun zo ko ƙin zuwa suka yi, ba su zo ba, ba wanda ya zo a cikinsu. Kuma na kawo matsala ɗaya ne na ce ina so a samu wanda zai zo ya kare ta a cikinsu, har aka tashi babu wanda ya iya kare ta. Bari mu ƙarasa jin maganar Malam Bello ya ba mu ji me yake faɗa daga nan.
Kamar kamata ya a matsayinka na malami kai masa.
Saurara ka jiya, a ai wannan bai dame ni ba, amma ina faɗa maka ne.
Haka ne.
Ina faɗa maka ne domin duk abin da sun kai zai shafe ka san cewa za a yi tarbiyya. Eh, karrama ina ganin na karrama shi.
Ke faruwa kusan ma a yanzu ne. Dan
Ana biyan ra'ayi na.
To
mutum guda ma ya kamata an yi muƙabala da ni wannan ba.
Allah so ya zan yi ƙoƙarin taɓa su kan ai haka din insha Allah.
sun amince na tabbata ma To madalla madalla. Yayi.
A gode sai an jima.
Amma ka ji yaudara da shi yaron ya yi ko?
Wacce magana?
Yaudara wanda shi yaron naka ya yi shi wanda ka ce Muhammadu Aminu.
A'a ai wato a
Abin da ya bugo cewa yana da tambaya.
Amma da suka tashi rubutawa ga social media sai suka ce wai an yi muƙabala da ni. Wannan ba haka aka muƙabala ba, a yi ga fahimta ta.
To wallahi ka san da yake ni, amma abin da ke faruwa kusan ma a yanzu ne dan wani gurbi bai fi minti 3 a cikin maganar ba, wani ɗan uwa ya zo ya samu na ji, wallahi ban san
Wai ina so in nuna maka cewa da sun yi yaudara kuma sun yi ƙarya.
To ai kaga wannan.
Kuma duk yadda ake karrama, ina ganin na karrama shi, domin abin da na bashi awa 1 da minti 14.
Haka ne. To
awa 1 na bashi, ya bugo min waya ya ce bayan mun gaisa ya ce yana da tambaya.
Wannan ina ganin kamar kamata yayi a matsayinka na malami kai masa.
Saurara ka jiya, a ai wannan bai dame da ba, amma ina faɗa maka ne.
Haka ne.
Ina faɗa maka ne domin duk abin da sun kai zai shafe ka, don cewa za a yi tarbiyyar ka.
Ba zai shafe ni ba, domin ka gani
ba zai shafe ka ba, yaran ka ba ne.
A ko kaɗan.
Ko yaran ka ne ai.
Ai ni da farko ma ban da wani yaro.
Yanzu bari in ƙare, bari in ƙarasa. Kana ji? Da ya bugo mini ya ce yana son ya ce ban mun gaisa sai ya ce yana da tambaya, ce bismillah ya tambayar ka. Ya yi tambaya ta farko, ina ba shi amsa minti 13 da wasu dakika. Wasu sakan. Sai kuɗinsa su haƙari, sai wayar ta yanke. Ina jiran ya bugo, bai bugo ba, sai da buga mishi. Ni ce yaya, na ji shiru, ya ce wala kuɗi da su haƙari. Ni ce kai ko irin wannan magana ai kafin ka fara ya kamata a ce ka sa kuɗi wadatattu. Domin zai yi ta ya tsawo, ya ce gaskiya ne. Ni ce to yanzu ci gaba da maganar ka, ni kuɗi na insha Allah ba za su ƙare ba. To bayan ya yi minti 13, to da nawa sai da mun kai minti 61.
Haka.
Kaga awa 1 da minti 1.
Haka.
In ka haɗa da minti 13 nawa kenan? Awa 1 da minti 14. Amma sai ya dace abin da ya saka magana ta minti 12.
Minti 12?
To ina sauran zance na awa 1 da minti 2 kuma? Kaga nan ma an yi yaudara. Bai kamata mai addini ya zama mai yaudara ba.
To a gaskiyar magana Ni dai ka san ba ni da khalifiya kan tattauna ta ku.
Babu yaudara cikin addini. Ni ce wai ina gaya maka ne, ba a ganin yaran ka ne sai ka yi musu magana, ba a yaudara.
Magana yara Da farko dai ni ba ni da wani yaro.
Da ka yi yaudara Allah ya fita.
Ni a matsayina na da'iya sai dai ɗalibai na ilimi.
A'a, kana da. To ai su ne yaran
Wannan dai na ba yara sunan su ba, ɗaliban ilimi.
Yaran ka, yaran ka ne.
Wannan ba shine zancen mu ba, illa ma tambihi. Faɗin ka cewa kamar ya rubuta muƙabala, to kai a ganin ka ya kamata ya rubuta.
Ya rubuta cewa ya yi min tambaya na ba shi amsa.
To ai ta tambaya da amsa, sai ya zama tambaya kai masa, ya yi maka, ka ba shi amsa, magana ta wuce.
A ni ban yi mai tambaya ba, shi ke tambayoyi ina ba shi amsa.
A tsaya ka ji, amma dai abin da yake faruwa daga inda ka ɗan ji, na ji kamar akwai maganar hadisin ginin Ka'aba.
Eh.
To, ai ka ga gaskiyar magana nan ba zai zama tambaya da amsa ba, muƙabala kuka yi.
Menene? A ba muƙabala ba ce.
Na ji shi dai sama sama ba da yawa.
Tambaya ce yake yi, lafiya lau, assalamu alaikum.
Misali, Misali.
Tambaya ce yake yi. Me ra'ayi na game da shi? Nace mai gashi.
To amma ai
Ya kawo ya ce cikin dubun dubata, nace ai yana daga cikin kurakuran ku ƙari yin ƙari ga yadda nasi ya zo.
Me tarifin muƙabala ne a larabci?
Ban sani ba, me tarifin
To ka gani? Ta nake muƙabala ma'anarta shine a ƙabalta zance da zance, ba maganar ka ba shi fatawa ya sallama Ka faɗa ya mayar, to ai kaga ba tambaya ya muƙabala ne da
To abin da muka yi kenan tsakanin da Allah. Faɗa faɗa ina ba shi amsa, tambaya daban, muƙabala daban.
Gaskiyar magana gana muƙabala ne da kai domin
A ba muƙabala ba ce wannan, ƙarya ce ko alama.
Misali, tambayar kai ya ce menene
Ba Allah, kana son ka ɓata min lokaci gaban zama.
Kai ne ka
fito a yi muƙabala da kai, mu kai muke son ka fito a yi ba wai
kai ka jawo wannan zancen, ni dama ba na da buƙatar wannan.
Kana izo yara.
Ba na buƙatar wannan zancen.
Fito a yi muƙabala da kai mana, mu kai muke son mu haɗu da kai, ba wai su yaran ba.
Ya haƙuri, alhamdulillah, yanzu ka amsa za ka zauna da ni.
Hello.
Ina ga ba haka ya kamata magana ta zama.
Don Allah ma ka taɓa ɓata mini lokaci kaji.
Kaga ya hankali.
Maganganun banza.
Ya a hankali. Ba magana banza. Kai ka ɗauko ta, ya haƙuri.
Je ka yi ba ɗauko ta, ni ban da magana komai da kai illa ka fito a yi muƙabala da kai.
Ai muƙabala mun gama ta da kai, yanzu dai ka amsa.
Ka fito a yi muƙabala da kai kana da zuciya ba ka curo yaran su zo suna shiga ta cikin gari ba.
Ya Ka amsa, yanzu za ka zauna da ni wannan mun.
To, jama'a kun ji abin da yake da ban mamaki, wai shi Abdul Jabbar yana faɗa bai da yara sai dai ɗalibai.
Na ilimi. Idan wannan su ne ɗaliban da kake da su na ilimi, matsorata, waɗanda in za su buga waya ba sa iya cewa ni ne wane daga guri kaza, ga daga inda nake, ga aƙidata, sai sun yi ƙarya, sai sun ɓoye ta hanyar yaudara. To yana tabbatar maka baka da ɗalibai, wato baka da ɗaliban da za su iya kare da'awar da kake yi. Kaga a da ya ce sai ɗan Kano tukunna sannan zai zauna da shi. Yanzu ya yadda, mun ba ma jin shakka ya je Malam Bello Yabo, in an yadda za a zauna a je yi zaman ɗaya kenan. Sana abu na biyu da ya kamata mutane su gane, malaman sunna wayarsu a buɗe take ta yadda kana iya buga ma mutum waya ya ɗauka ko bai san ka ba, wanda abin da ba wanda ya isa yanzu ya buga ma Abdul Jabbar waya ya same shi. Ai na samu labari Malam Alƙasim ya buga masa waya daga baya ya ki ɗauka. Da wani ya ɗauka sai ya ce ni ne wani, ina so zan yi magana da shi, sai ce ba za a kai ma malam yi magana ba. Wannan yake nuna cewa bai shirya gaskiya ba, wannan mutumin maƙaryaci ne, mayaudari ne, maha'inci ne. Sannan abu na gaba, abin da Malam Bello ya faɗa cewa yaron nan ya zo da siga ta yaudara, kuma zan kunna za ku ji muƙaddimar yadda suka fara, za ku gane ba muƙabala ba ne. Sannan akwai ƙarya guda biyu da yaron ya yi. Kai maƙaryaci, yaranka maƙaryata, to ta yaya za a yi a ce da wannan abin za ku yi addini? Sannan wato abin da Malam Bello ya yake magana, wato ƙarya da yaudara akwai a ciki, ta yadda wannan zancen nasu ya ƙunsa. Sannan ya faɗi cewa ba shi da yara, wai sai dai ɗalibai. Wayannan su ne ɗaliban Abdul Jabbar. Ai na faɗa muku ran da Malam Hassan ya zo kuka ce Allah ya kawo ranan, na sa ranar Laraba a ranan, kuma kowa ya sani idan an buɗe layi ba na ƙosawa wajen in ce a saukewa ne, bari nake yi ka zo ka faɗi duk abin da kake da shi in ka isa, in kai ɗa ne. Na ba da dama a zo, amma ai ba wanda ya zo a cikin ku ai. Sai wani yaro mara kunya ɗaya da ya zo ya kawo abin da ba shi da alaƙa da karatun da ake yi, sai wani ɗan shi'a da ya shigo da sunan cewa ya zo zai ba da kariya ga tafiyar, kuma kowa ya ga yadda ya ƙare ya tafi. To wannan shine a gurguje. A gurguje ina so yanzu in tafi in kunna wayan yaron farko mutane su ji. Wannan kuma insha Allah zan yi magana da Sarki Zaki gobe, zan yi program kan wannan abin a shafinsa, mutane su tara. Bari mu ji farkon wayan yaron da shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, barka da asuba, an tashi lafiya?
An kwana lafiya.
Ya gida akramakallahu, ya gabaci?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah.
Akramakallahu, wani ɗalibinka na kuma masoyinka ka kiranka.
Kun ji abin farko da yaron ya fara da shi, wanda Shabul Jabbar yake cewa akwai ƙarere cikin maganganunsa. Kun ga na farko yana nuna bai ji duka ba, wanda haƙƙin shi ne ya ƙoƙari ya nema ya ji tattaunawar da aka yi duka tun daga farko har ƙarshe. Na biyu, shi da kanshi wai yana gasgata cewa ai muƙabala aka yi, saboda fi'ilin ƙabala yuƙabilu muƙabalatan, wanda shine masdarinsa, wa ƙibalan, kaman ƙatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan, wai yana nuna cewa tunda wai an ƙabalta zance da zance ne, wai yana nuna an yi muƙabala ne. Waye ce ma haka ake muƙabala in ka san abin da ake ce masa muƙabala? To bari in sake kunnawa mutane su ji abin da yaron ya fara da shi, don mai saurare ya gane cewa maganan da shi malaminsa ya faɗa ya ce an yi muƙabala. Shin yaron ya bugo ne farko tukunna ya ce na kira ka ne mu tattauna, ina so ya zamanto hiwar na ilimi, kuma ga daga inda nake, ko ƙarya yaron ya fara yi? Bar mu ji.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, barka da asuba, an tashi lafiya?
An kwana lafiya.
Ya gida a karmakallahu, ya gabaci?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah.
Karmakallahu, wani ɗalibinka na kuma masoyinka ka kiranka.
Madalla.
Masha Allah, Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin, amin.
Dama a karmakallahu gaskiya ina bibiye da karatukanka. Kuma ina sauraron irin maganganun da kake yi game da zaman da gwamnatin Kano ta shirya da Malam Abdul Jabbar da kuma sauran wasu malamai. To a karmakallahu.
Jama'a, kun ji abin da yaron ya fara da shi. Ni ɗalibinka ne, ɗaya kenan. Ni masoyinka ne, biyu kenan. A daidai lokacin da duk maganganun da ya faɗa, dukkan waɗannan ƙarya yake yi. Cewarsa shi ɗalibin Malam Bello Yabo da shi ya fara, ta bayyana cewa ba ɗalibinsa ba ne, daga kogo ya fito, kun ga ƙarya kenan ko. Na biyu, cewa shi masoyinka ne, wanda kowa ya san kuma ba haka ba ne, ƙarya ne, kun ga ƙarya ta biyu kenan. To dan Allah, wanda ɗalibinsa zai je wa wani malami ƙarya ya ce ni ɗalibinka ne, ni masoyinka ne da sigar yaudara, kuma ya san ƙarya ne, haka abin ba yake. Kuma shi da kanshi maimakon ima ɗalibin faɗa ya ce in ka isa kai namiji ne, ni na karantar da kai, duk wanda za ka buga mai waya yana ɗauka ka faɗa mai sunana wane daga guri kaza, ni ɗalibin wane ne, ina so mu tattauna da kai akan ƙadiyya kaza. Haka ya kamata yi. Amma sai ya ƙarya ce shi ɗalibin Malam Bello Yabo ne, shi masoyin Malam Bello Yabo ne. Sannan wai Abdul Jabbar yake gaskatawa cewa wai an yi muƙabala, wai saboda an ƙabalta zance da zance. Wannan shine yaudarar waɗannan mutanen. Don haka yayin da ya zamanto in kana neman da a ce akwai makaranta ta koya cika baki da kuri da barazana, idan ka zo kansu da shi da ɗaliban to an gama. Amma duk in an gama cika bakin, za ka ga daga ƙarshe ƙarya suke yi. Malamin ya koyi cika baki da barazana, su ma ɗaliban sai suka koya. Sai ran da kuma aka zo fagen dagan, to da gaske sai ka gane cewa ai barazana ce kawai. Abin da malamin yake faɗa ya zama ba da gaske yake yi ba, su ma haka suke faɗa, ba da gaske suke yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ainihin wato dace. Da haka kamar yadda na faɗa, ba dogon karatu zan yi ba, tsokaci ne kawai zan yi kan wannan abin don mutane su gane mutanen nan maƙaryata ne, mayaudara ne, maha'inta ne da sunan addini da rigar addini. Malamin ya koyi ƙarya da ha'inci da yaudara, su ma ɗaliban sai suka koyi ƙarya da ha'inci da ainihin wato yaudara. Saboda haka wannan shine. Kuma ba ga wanda zai zo ya faɗa mana ka buga wa malami waya ka ce kai ɗalibin shi ne bayan ka san ƙarya kake ba ɗalibin shi ba. Ka ce kai masoyin shi ne bayan ka san ƙarya kake ba haka abin yake ba. Ma ga wanda zai zo ya ce a'a, wannan abin ai daidai ne, ba yaudara aka yi ba, ya dace a yi hakan. Da haka wa'annan sannan magana guda biyu zan yi da daddaren nan in rufe. Magana ta farko, akwai labarai da muka fara samu. Shi wannan zindikin, wannan mulhidin yana buga ma ɗaiɗaikun 'yan ɗariƙa waya, yana cewa wai su yi haƙuri su fita daga harkan nan. Yana so don Allah su bar su da salafiya, su bar shi da 'yan izala. Wai ya san babban abin da ya sa 'yan ɗariƙa suka shiga cikin wannan abin, wai saboda yana taɓa Shehu Ibrahim ne a baya, taɓa Shehu Ibrahim ya musu zafi. Saboda haka yana ba 'yan ɗariƙu haƙuri, yana buga ma ɗaiɗaikun su waya. Labari ya zo mana akan wannan matsalar. So su 'yan ɗariƙun da aka bubbuga ma waya, in an yi haka sun sani. Idan ba a yi haka ba, to tunda mun ce wai, to zai iya wa ba haka yake ba abin sun sani. Amma jama'a, ku sa ido da kyau ku gani. In dai kun ga cewa malaman ɗariƙu na kowane ɓangare kowa ya ja bakinsa ya yi shiru yanzu kan matsalar shi, to alama ne cewa ƙadiyar kara annabi an batta a hannunmu, an yadda babu wanda zai iya sai mu. Kamar yadda shi wancan gudajjen sarkin baka nonon ƙato ya zo a farko-farko a shafin sarki yake faɗa cewa matsalar na na Aisha Wai saboda ya ga mu muke matsawa a kanta wajen ba ta kariya. Da haka ina so masu saurare ku sa ido da kyau ku gani. In dai kuka ga malaman ɗariƙun nan duka ɓangarorin guda biyu sun yi shiru, sun daina magana kan matsalan Abdul Jabbar, to wannan abin da aka zo da labari yanzu an babba su haƙuri ne, kuma sun yadda taɓa Shehu Ibrahim a gurinsu ya fi muhimmanci sama da a taɓa annabi. Shi yasa in an taɓa annabi ana iya ba su haƙuri, amma in an taɓa Shehu Ibrahim ba iya ba su haƙuri. Abu na biyu wanda shi nake so in rufe da shi, wannan maganar muƙabala tana nan ba mu janye ba, kuma wallahi tallahi mu a ɓangaren mu duk wanda suke da hannu su tsaya sai an yi muƙabalan nan, idan ba su tsaya an yi ba, Allah ya isa tsakanin mu da su, ba mu yafe musu ba. Kuma wallahi tallahi duk mutumin da ya siyasa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi za mu iya yafe masa komai, amma wallahi ba za mu yafe masa wannan ba. Da haka gwamnatin jihar Kano ta sani mun yaba mata a farko, mun mata addu'a da fatan alheri, kuma ba za mu janye ba. Amma su sani mu mun gane cewa ba wata hanya da za mu yi maganin mutumin nan sai an zauna da shi, an titsiye shi ƙarerayen da yi. Da haka duk wanda yake da shi yake da alhakin ya sa a zauna da mutumin nan, bai bari an yi zaman nan ba, to a tsakaninmu da shi Allah ya isa, ba mu yafe mai ba, kuma wallahi ba za mu taɓa yafe mai ba. Ɗaya kenan. Sannan kuma wannan ƙadiyar mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya siyasa da shi, ya siyasantar da shi, to muna roƙon Allah duk abin da ya tasa a gaba zai yi, Allah ka kayar da shi, Allah ka hana shi yin nasara. Allah, in dai annabi yana da matsayi a gurinka da gaske, yana da daraja a gurinka, Allah muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka. Allah, duk mutumin da ya siyasa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka hana shi zaman lafiya, ka kayar da shi a rayuwarsa, duk abin da ya tasa zai yi, Allah kada ka sa yi nasara da tsarkin sunayensa. Sannan ba mu yafe mai ba, kuma wallahi ba za mu yafe mai ba. Wannan shine. Saboda haka maganar muƙabala muna nan muna jira. Wannan ƴar matashiya ce ne a kai yau, mutane kuma su jira sai gobe. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka. A kafin mu rufe, a magana ta ƙarshe da nake so in yi, Ramadana yana zuwa, kun san cewa 'yan kwanaki ne 'yan kaɗan. Masallacin mu Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba yana buƙatar gyare-gyare. Sannan akwai kafet wanda sahu shida ne, muna buƙatar canza wannan kafet ɗin. Da haka muna kira mutanen da suke da arziki, wanda zai iya zuwa ya zo ya gani, ya zo ya gani, wanda kuma muna so mu gyara masallacin da wasu abubuwa, muna so mu canza kafet ɗin saboda shirin watan Ramadana. Da haka duk mutumin da yake da gudunmuwar da zai bayar akan wannan, ƙofa a buɗe take. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.